Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saƙo ba kaya ba zuwa ga Usman A. Adam tare da ɗan uwanka wannan ko Zaharaddin yake kowa na manci sunan shi na nan bakin iyakan Nijar Nijeriya. Na ga kun yi bidiyo kuna dariya kuna cewa Bubi ya zo ya ga shugaban ƙasar Nijar, kuma bayan haka nan da kwana ɗaya kun gan shi ya tafi Kwatano cikin ƙarahuna. To bari in gaya muku abin da ba ku sani ba, mu 'yan Nijar inda mun ka bambamta da ku, mu in ka ga mutum na wani abu na ƙasa ba dan a kira shi a bashi kuɗi ba, yawancin mu ma wani bi kuɗin muka bada. Tunda Nijar har yanzu har gobe masu kuɗin mu wallahi suna tattara kuɗi su ba shugaban ƙasa dan a gina ƙasa, ba wai dan a ba mutum kuɗi ba, a'a, har kuɗi aka bada dan a gina ƙasar. Sai na biyu, kun ka ce Cani ƙwacen mulki yayi, ba zaɓen shi an ka yi ba, ɓarawo ne. To kuma ya ƙwaci mulki, amma 'yan Nijar muna goya mai baya 100%. Kun san ko dami? To wallahi adalci ne da ya kamana. Ai ba hatsi ba, ba abinci ya ba mu ba. Babu gidan da Cani ya ka kulla shinkafa ya kai a ɗora dafawa kullum. A'a, adalci dai ya kamana. Yakin kun ka ce ƙwace, to inda ya ƙwata ga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, shi ma Bazoum lokacin mulkin shi, shi ma da mun kai zaɓe, Bazoum ba taliya bayan raba ma 'yan Nijar an ka zaɓe shi, a'a, zaɓe ne an kai. 'Yan Nijar ba a raba musu taliya ko kuɗin mega data su yi zaɓe. Ana raba kuɗi, in an raba an ka baka, in ka ga dama in ka tai wurin zaɓe sai ka zaɓi wanda ka ga ya kwanta maka gare. Mu haka nan muka yi. Yakin babu cikin Nijar wanda wai wani ka ɗaukan nauyin shi yana irin wanga abubuwan don ya ɗura kare wani. Sai a ɗauki miliyan 1 a baka ko 500,000, garin ku ana ta kashe mutane, ana ta kashe mutane, ƙauna uwarka baka san inda take ba, an kame ta tahi wata ba ta nan, amma sai ka ɗora karewa ka ce akwai tsaro akwai komi, kuma ka san ƙarya ce ka kai. A'a, to mu Nijar so muka yi a mana abin da mu zai mana unhwani ya ma 'yan uwanmu na baya unhwani, ba wai a ba mutum kuɗi ba. Duk 'yan Nijar masu yawan magana kan ƙasa, dan ni ban cika magana kan ƙasa, masu yawan yi, wallahi babu wanda aka ɗauko kuɗi a bashi dan shi ci gaba da yi. Babu, mafi akasari, ban ce babu ba, amma ni ban san shi ba. Amma Usman A. Adam, kamance ku da an ka raba ma taliya kun kai zaɓe. Duk duniya in ba ƙasar ku ban taɓa ganin inda aka raba taliya ba a yi zaɓe. Babbar ƙasa irin Nijeriya mai arziki na kowane fanni, kuna kare su suna ƙara nutsa ku cikin ruwa, kuna kare suna ƙara nutsa ku cikin ruwa. Kuna zagin shugaban ƙasarmu. Ni yanzu sai a shi na zage Tinubu saboda mi? Ko Ganduje ina iya zagi ka, wallahi ko Kawu Sumaila ban iya zagi. To bisa gami wanda ya girme ka, ya hika daraja, ya hika matsayi, ka zo ka na wulaƙanta shi, wallahi kanka ne kaka ƙara wulaƙanta ga duniya. Inda ba ku irin wanga aikin Nijeriya, tsakanina da Allah, Nijeriya in ta samu shugaban ƙasa na ƙwarai, gwamnoni na ƙwarai, wallahi tallahi babu ma wai magana a zuwa ɗora gama ta da Nijar ko wata Cote d'Ivoire ko ina ne, sai dai cikin ƙasashen Turai, ba ta da abokin gami cikin Afirka. Amma ina sai a zo a ba mutum 500,000 sai ya zo a ne ɓaɓatu, wanda an nesa ya gani sai ce a gaskiya gwamnati na aiki, kuma wasu na nan cikin tashi hankali. To mu Nijar ba wanda aka ba kuɗi, duk wanda ka gani ya zo wajen shugaban ƙasa sai dai ya yi murna ya ga.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau yau samdi ce, 1 ga wata na Zulqa'ada, hijira 1447, wata na 11 kenan na musulunci. A yayi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 18 quatrième mois, kenan 18 ga wata na huɗu a Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan raddi da kunne na basira. Ina tahe a cikin yanar gizo na TikTok sai ni karo da wannan bawan Allah ɗan Nijar, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Wanda wannan bidiyo nasa ya burge ni matuƙa ta yanda ake yin raddi a cikin ruwan sanyi.
Kuma ba tare da cin mutunci wanda kake ma raddi ba, ta hanyar nuna masa gaskiya, in dai yana buƙatar gaskiya tsakani da Allah, to sai ya gane gaskiya. To wannan shine ake da buƙatar matasanmu. Muna da irinsu cikin TikTok, wanda in za su yi maka raddi, za su yi raddi na hankali, ba zagi, ba cin mutunci, ba aibanta mutum. A za a yi ma raddi na hankali wanda kai kanka in dai mai son gaskiya kake, in ka saurari wannan raddi, to za ka fahimci gaskiya kuma ka dawo daga abin da kake akan shi wanda ba na gaskiya ba. Allah ya ƙara mana irin su a ƙasarmu ta Nijar. Abin da nake so in yi kira shine duk wanda za shi yi raddi, raddi na hankali. Idan mutum ya faɗi abin da kake ganin kuna da saɓani ko bai yi daidai ba, to ba za ka ƙasƙantar da shi ba, ba za ka wulaƙantar da shi ba, ba za ka tozartar da shi ba ta hanyar aibanta shi da wasu abubuwa, ko na halitta, ko na ilimi, ko na kaza, ko ka ce jahili na, ko kaza na, ko wannan duka raddi ne na hasada. Ana ganewa? Ba a haka na wannan ba raddi na na hankali ba. A kai bayani dalla dalla yadda mutane za su gane, ba sai ka ci mutuncin mutum ba, ba sai ka aibanta shi ba. Ana ganewa? Kamar da wannan bawa Allah ya yi ga waɗannan yara guda biyu, waɗanda ina yawan karo da bidiyukansu a cikin social media suna aibanta Nijar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To kaga wannan bawa Allah ya nuna musu gaskiyan magana. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ƙwaci mulki. Amma duk da ƙwacen mulki, Allah na ya bashi mulki, dan mutum bai isa ya ƙwaci mulki ba in Allah bai bashi mulki ba. Wannan kuma aya ce ta Alƙur'ani, in baka yarda ba sai ka zama kafiri. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Allah shine mai mulkin masu mulki, shi ke ba da mulki ga wanda yake so. Ya ga dama ya ɗoka ya bayar ga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, ya ga dama ya zare mulki daga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Wannan Allah ne ya yi haka. In ka ce baka yarda ba, dama mun san kafiri kake kenan, dama baka yarda da Alƙur'ani ba kwata-kwata. Saboda haka babu wanda ya isa ya ba kanshi mulki, Allah yake bayar da mulki ga wanda yake so, kuma Allah yake zare mulki ga wanda yake so. Duk duniya an taru an ce za a iya ƙwace ma mulki, in Allah bai yarda ba babu wanda ya iya. Duk duniya an taru an ce za a iya baka mulki, babu wanda ya isa in dai Allah bai yarda ba. Ana ganewa? Kuma aka wayi gari yau Nijar kakaf ba a taɓa shugaba ba a Nijar kaf, yi ma na babban mahaukaci wanda 'yan Nijar ke so kamar mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Sai a tambaye ni saboda me? Mun yi shugabanni guda biyu zarata jarumai. Akwai tsohon shugaban ƙasa, Allah shi masa rahama, mai girma Tandja Mamadou. Akwai tsohon shugaban ƙasa, Allah shi masa rahama, Baré Maïnassara. Wa'yanga lokacin da suka taso da kishin ƙasar Nijar, an samu da yawa daga 'yan Nijar suna son su, wasu kuma ba su fahimce su ba. Aka yi amfani da wasu aka ci amanarsu. Ana ganewa? To yanzu shi ko mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Allah ya kawo ma mutanen Nijar shi, sai buɗe ƙwaƙwale 'yan Nijar maza da mata, birni da ƙauye. Kowa ya fahimci abin da ake nuhi ga Nijar kittan. Sai Allah ya fahimtar da kowa, sai aka taru gaba ɗai. Babu wani shugaban da ake so kamar mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi tallahi ba a taɓa yin shi ba a Nijar. In ka ce wallahi tallahi ba ka kafara. Saboda duk al'umma yanzu sun gane. Wayancan bayan Allah da suka zo suna da niyyar su yi aiki ƙasar Nijar da Tandja Mamadou da Baré Maïnassara, ba a fahimce su ba. Wasu na zakkuwa suna aibanta su, suna ɓata su, suna nuna kaza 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 kaza. Sai bayan wucewarsu sai mutane suka gane ashe alheri na su ga ƙasar Nijar. An yi musu ɗai ga Baré Maïnassara, an kai musu biyu ga Tandja Mamadou. To suka ce wallahi ba za a yi musu uku ba ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sun gane. To wannan shine kawai, shine dalili. Saboda haka abin da nake da buƙata ga 'yan Nijar, irin waɗannan mutane karnan farauta 'yan siyasa, waɗannan yara da ke yawo domin neman followers cikin TikTok, Za su kafa kyamara su ɓaci wanda za su ɓaci, su faɗi magana. Ai ka riga ka faɗa mai magana, kai ba za ka iya zagin Tinubu ba. In zagi Tinubu saboda ni? Tinubu shugaban ƙasa na. Eh, kina ya zane in zage shi saboda mi? Bisa ga mi? Kace masa ko gwamnan Kano ko gwamnan wani na ba za ka zaga ba, to ka zagi gwamnan Kano saboda mi? Mid dalilin zage shi? Kaga wannan magana ce ta hankali. Kuma mutumin da in ka zaka ka zage shi, kai na za a ɗauka ɗaya iska tantiri, saboda kai ba kowa kake ba. Shi mutumin ga gwamna ne, shi wanga minister ne, shi wanga shugaban ƙasa na, shi wanga kansila na, kai ba kowa kake ba. Ka gani ko? Ashe ka zo kana zagi ne, sai a san kai na a kaskantacce, saboda shi bai da lokacin kama balle shi zamna shi ce shi ji mina naka ka faɗi. Ana ganewa? To wannan shine magana ta hankali. To amma su wa'yan ga yara kullun ta yana suke cikin social media suna zagin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa yayi kaza, saboda su tunanin su kuɗi na aka ba mutane. Tunda Bube ya zo fada shugaban ƙasa, kuɗi na ake basa. Mu ko mutanen Nijar, da Bube ya zo fada shugaban ƙasa, mun san ba kuɗi an ka bashi ba, kuma mun ji daɗi saboda irin ƙoƙarin da yake yi na défendre kin ƙasar Nijar, har shugaban ƙasa mai daraja ya yarda shi zo shi gane shi ido da ido. Wanda wannan fada shugaban ƙasa ba duk mutum na ke samun zuwan ta ba wallahi. Sai dai ka gamu da shugaban ƙasa wani wuri, amma ga ka fada shugaban ƙasa ka zo an ɗauke ka tiryan tiryan sai fada shi inda yake zamna, wurin nan da kake gani inda yake zamna na biron shi, wanda duk wanda ya zaka daga kowace ƙasa ta duniya nan na iya yana so zai iske shi. Ashe babu girman darajar da ya kai a baka dama ka zo wannan wuri. Mu 'yan Nijar, wanda kaji ya ce maka horin ciki na muka mu ji daɗi ka zo ka ga shugaban ƙasa. A ce shugaban ƙasa ya yarda ka gane shi. Ba wai fada shugaban ƙasa ba, ko ta ya shige gari yana yawo, irin yawon gada ya taho shi na yi, ya ba da dama kun ka zo kun ka gane shi, kana jin farin ciki, zaka ji daɗi. Wallahi in kuɗi a gare ka zaka iya rabe mu mutane su saboda farin cikin ka haɗu da shugaban ƙasa. Kamar wani sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na bashi labari, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza game da kai. Game da kai. Sai ya ce Allah ya ambaci sunana, ya ce Allah ya ambaci sunanka, sai kushe da kuka. Yanzu a ce shugaban ƙasa ya ce Bube shi zo fara shugaban ƙasa, ai Bube sai shi hushe da kuka. Ya yarda an ce mai Bube na so shi zo, sai ce shi zo, wallahi sai ka hushe da kuka. Yanzu shugaban ƙasa an ambaci sunana, ya gane wane kaza, to haba da Allah, mina na daɗin haka. To amma su mutanen da suke ba namu ba na ƙasa wa ga 'yan Nijar, ga 'yan makauta, su kuɗi na sai a baka kuɗi a saka a kashe mutane. Kai to kai, wallahi ku canza wannan tsari. Mu nasiha ce muke muku, wannan tsari ku canza shi na ba da shinkafa da shigowa a yi ta ɓaɓatu, ana amfani da wasu 'yan fina-finai ko wasu 'yan kaza kaza ko wasu 'yan TikTok, saboda mi? Saboda a ci amana arewacin Najeriya. Wallahi wannan tsari in ba ku canza sa ba, har abada ba za ku taɓa cin nasara a rayuwa ba, har abada. Saboda ka mu Nijar ba haka muke ba. Yadda ka ji wannan bawa Allah ya ce wani zai kashe kuɗin shi saboda horin cikin wannan mulki. Da yawa suna kashe dukiyarsu, suna ba da dukiyarsu, kuma mutane na ba da, har su kansu su jami'an tsaron da kake cewa shugaban ƙasa nan ga bara ya hito ya yi bayani akan kowane ga abin da yake badawa na albashin shi. Ko ba haka nan na ba? Duk wasu ma'aikacin ne mayya da kake gani har nan conseil consultatif, duk lokaci akwai kuɗin da suke tattarawa, 50 000, 50 000 kowane mutum guda ki ba da a sa cikin gidauniya ta ƙasa in baka sani ba. Eh, haka Niger take. Mu ci gaban ƙasar Niger na muke so, ba a kwashi ke na Niger na ba a baka ka tai ai ta kuwa baya gari ka. Ci gaba na aka so. Na waye akwai shi sai in ba da dan ƙasa ta ci gaba a zamna lahiya. Ba wai a kwashi ke na ƙasa ba a bani in zaka in cayye da karnan farauta baya gari na. Mu ba haka na ba Niger. Wannan siyasanci ne kuma mu wuce wannan. Insha Allah kuma ba za a taɓa dawowa akan wannan ba. To Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya zamanto ƙashin bakin tukunya ga ƙasashen da ba su buƙatar zaman lahiya, wa'yan ga maƙota. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Shugabannin su da suke ƙoƙarin kutsowa a cikin al'amuran ƙasar mu ta Nijar, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga arzikin ƙasar Nijar. Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS na ƙasar Nijar. Duk inda suka kutsa, Allah ka ba su nasara. Duk inda aka Farmake su, Allah ka durƙusar da makiya, Allah ka taimake su da taimakonka. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, kai musu rahama, ka gafarta musu zunubansu, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.